Shin me ke faruwa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai na halin rashin tabbas a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, halin da wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ke ganin da sake, domin ba hakan suka saba gani ba, kasancewar shuhurar tawagar a cikin gasar. Tawagar ta Madrid na fama da rashin nasara a wasanni shida da suka buga da abokan hamayyar ta a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, yayin da a baya-bayan nan ne abokiyar hamayyarta, wato Barcelona, ta yi mata bugun kawo wuƙa tare da cin kaca, wato 5-2, a wasan ƙarshe na gasar Spanish Super Cup da aka buga a birnin Jidda na ƙasar Saudi Arabia. Wannan rashin nasara ta janyo wa ƙungiyar koma baya, inda take a mataki na 20 a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, wanda wasu ke ganin ƙungiyar ba lallai ta iya tsallakewa zagaye na gaba ba. A gasar kuma, wannan shine lokaci mafi muni da ƙungiyar ta tsinci kanta a cikin gasar tsawon shekaru 15. Wannan mataki dai bai yi wa magoya bayan ƙungiyar daɗi ba, inda wasu ke ganin gazawar mai horar da 'yan wasan ne, yayin da wasu ke ganin cewa lokaci ne ya cin mata, domin ko a shekarar da ta gabata ma ƙungiyar ta lashe manyan kofi irin su Champions League da La Liga da dai sauran manyan kwafa-kwafai. Ana cikin wannan sato kasa katsin ne ake tarɗe mai horar da 'yan wasan Carlo Ancelotti zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, abinda shahararren ɗan jaridar nan, wato Fabrizio Romano, ya tabbatar a shafinsa na Facebook, kamar yadda Ancelotti ya tabbatar masa. Shin waye zai iya maye gurbin Carlo Ancelotti? Xabi Alonso, tsohon ɗan wasan na Madrid, yana daga cikin waɗanda ake ganin za su iya maye gurbin mai horar da kocin, duba da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da shugaban Real Madrid, Florentino Perez. Carlo Ancelotti, mai kimanin shekaru 65 a duniya, ya koma ƙungiyar ta Madrid ne a shekarar 2021, ya jagoranci ƙungiyar ga nasara a matakai daban-daban. Wane hanyoyi Real Madrid za ta bi domin dawo da martabarta a wannan shekaru? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.